Shugaban ƙasa Bola Tinubu zai gudanar da bikin babban sallah a Legas. Ministan tsaro ya buƙaci haɗin kan matasa domin daƙile matsalar tsaro. Haka kuma manoma a jihar Katsina na neman kayan aikin gona na zamani.
Ta diba ta ga halin da talaka suke ciki a yanzu, ta taimaka ta ba da taki kan farahi.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran tare da ni Ahmad Umar Kudan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bar Abuja zuwa Lagos a ranar Juma'an nan domin gudanar da bikin babban sallah. Ana sa ran shugaban ƙasar zai gudanar da sallar idinsa tare da gudanar da hutu na babban sallah. Shugaban ya buƙaci al'ummar Najeriya su gaba da addu'o'i domin cimma shirinsa na kyakkyawan fata ga wannan ƙasa. A daidai lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da bikin babban sallah, al'umma a birnin Daura da ke jihar Katsina na ci gaba da hada-hada na kasuwancin raguna da sauran dabbobin layya. Wakilinmu Hussein Suleiman ya zagaya, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Farashin tumaki da raguna a baya-bayan nan ya ɗaga, farashin da ya kama daga naira 70,000 har zuwa naira miliyan 1, ya danganta da girman dabba. Ɗagawar farashin na da alaƙa da karatowar bikin sallah babba, lokacin da al'ummar musulmi ke ibadar layya.
Yanzu wannan ragon in kama wancan satin ne zai iya 900,000, don wancan an tasu miliyan 1, wancan miliyan 1, wancan miliyan 1 da 100. To amma yau babu farashi, ya sabka. Yanzu wani 800 800 ake sayan su, kuma muna neman kasuwa ma dai ta zamana a sai da Allah bai kawo ta ba.
Mai shekaru 70, fitaccen mai sayar da dabbobi mai suna Badauri Madawa, ya bayyana cewar farashin ya danganta da girman dabba.
Abinda muke ganin yanayin kasuwa da yanzu, ranka daɗe, tana da sanyi, ba ciniki sosai, amma dabbobi da tsada.
To me kawo haka?
Abin da ya kawo haka, kuɗi ne babu hannun jama'a.
Wasu daga cikin waɗanda suka zo sayan dabba da suka zanta da labaran NTA na fatan karyewar farashin kafin ranar sallah.
Nan mai ƙaramin ƙarfi dai haka, dabba dai wadda ta isa a yanka haka, wadda dai za a dan yanka dai mai dan mai, sun tahi daga kamar 70,000 haka zuwa 80, 85, 100, abin da ya sama. Mai dan matsakaicin ƙarfi dai gaskiya, tunda gaskiya dabbar duk da take ƙasa da 40, to za ka ga gaskiya in dai kamar tinkiya ce farin gashi dai, to gaskiya bata da mai gaskiya sosai.
Shugabanninmu masu adalci da duka harkokin da suke yi da Allah su dawo, hankalinsu ya dawo ga manoma da makiyaya, su diba banda koken da mutane suke yi. Dabbobin nan ma suna cikin abubuwan da al'umma suke amfana da su.
Kasuwar dai a halin yanzu na cike da masu sayar da dabbobi da suke riƙe da dabbobinsu, a inda masu saye na neman daidai da aljihunsu. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya buƙaci majalisar matasa ta wannan ƙasa da su gaba da nuna goyon bayansu ga gwamnatin tarayya ƙoƙarin da take yi na yaƙi da matsalar tsaro da kuma ta'addanci. Ministan tsaron ya bayyana haka ne a lokacin da ya tarbi wakilan majalisar matasan a yayin wata ziyara da suka kai masa. Ga ci gaban wannan rahoto. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar, a yayin da yake tarban tawagar majalisar matasa ta ƙasa, ya bayyana rawar da matasa za su taka wajen ci gaban wannan ƙasa da kuma tabbatar da tsaro gami da samar da zaman lafiya. Taron ya ba da dama domin tattauna yadda za a kawo ƙarshen satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta. Ministan tsaron Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana ƙudurin gwamnatin tarayya na daƙile matsalolin tsaro a wannan ƙasa ta amfani da fasahar zamani, inda ya nemi haɗin kan al'ummar Najeriya domin ci gaba da ba da goyon baya yadda ya kamata domin kawo ƙarshen matsalar. A nashi ɓangaren, shugaban majalisar matasa ta ƙasa Ambasada Sukubo ya tabbatar da ƙudurin majalisar na yin aiki tare da ma'aikatar tsaro domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke fuskantar wannan ƙasa, inda ya tabbatar da cewa wannan haɗin gwiwa zai haifar da ɗa mai ido. Ƙarshen rahoton kenan. Gwamnatin tarayya ta bayyana ƙudurinta na sake fasalin gidajen gyaran hali a wannan ƙasa. Ministan kula da harkokin cikin gida ya bayyana haka a lokacin da ya kai ziyara ga gidan gyaran hali da ke Janguza a birnin Kano. Habib Hussein na da ci gaban wannan rahoto.
Ziyarar ministan zuwa Kano ya yi ta ne domin duba yanayin gidajen gyaran halin da ake da su, domin baiwa gwamnati damar yadda za ta samar da tsare-tsare da za a inganta su tare kuma da inganta rayuwar mazauna gidan. Ya bayyana cewar gwamnatin Shugaba Bola Tinubu a shirye take wajen ganin cewa ta inganta dukkan wasu sassa da ake da su na rayuwa, tare kuma da tabbatar da cewar 'yan Najeriya sun sharɓi roman demokradiyyar da gwamnatinsa ta tsara.
It's about creating
Wannan gwamnati a shirye take wajen ganin cewa ta samar da gidajen gyaran hali ingantattu wanda za a koyar da mazauna gidan sana'o'i da za su sauya rayuwarsu, su kawo musu ci gaba a rayuwa, wanda kuma za su zamto cewa yayin da suka fita za su zamto jakadu na gari wadda za su kawo ci gaban ƙasa da kuma kyautata rayuwarsu.
almost close to zero. And
Ministan ya kuma ƙara da cewar shirin gwamnatin tarayya na ganin an rage cunkoso a gidajen gyaran hali ya cimma nasara, domin kuwa ɗaruruwan al'umma sun sami 'yanci inda suka zamto jakadu na gari a faɗin ƙasar nan.
based on how even the weakest in our society being treated.
Yana daga cikin mafarkin gwamnatin Shugaba Tinubu na ganin cewa ta kyautata rayuwar al'ummar ƙasar nan a ko'ina suke, ko a ƙasar nan suke a zaune ko kuma a ƙasashen ƙetare ne.
And so it is in the dream of the government to give every Nigerian, wherever they are, either in Nigeria or in diaspora, to seek experience, showing the Renewed Hope agenda and bringing to Nigerians in And of course, the correctional centers are Nigerians.
Haka wannan shine fatan gwamnatin. Haka kuma mazauna gidan gyaran hali su ma 'yan Najeriya ne, kuma saboda haka dole ne a yi abubuwa da za su kyautata rayuwarsu.
And it is the dream to not be an exception to this dream of Mr. President. Thank
Ya roƙi al'ummar Najeriya da su ci gaba da bayar da goyon baya ga tsare-tsare da kuma shirye-shirye na gwamnatin Shugaba Bola Tinubu don ganin cewa ta cika alƙawuran da ta yi wa al'ummar ƙasa. Habib Hussein, labaran NTA.
Labaran na zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sai dai kafin mu ci gaba ga waɗannan saƙonni.
Yan uwa, ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginciki na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Barkamu da dawowa. An buƙaci jami'o'i a wannan ƙasa da su ba da gudunmawa wajen yaƙi da cin zarafin mata da sauran al'umma marasu ƙarfi a wannan ƙasa. Bayanin hakan na zuwa ne a lokacin da aka gudanar da wani taron lacca domin yaƙi da cin zarafin mata da sauran jinsi wanda ya gudana a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Sagir Muhammad Awal na da ci gaban wannan rahoto.
Taron ya tattaro masana domin tattauna matsalolin cin zarafin 'ya'ya mata da kuma tsafta a manyan makarantu da zummar samar da mafita. Masu magana daban-daban kan yadda ake cin zarafin mata ta wajen yi musu fyaɗe a manyan makarantu. Me ke kawo hakan? Ta ya za a magance shi? Tare da ƙalubalen da cin zarafin 'ya'ya mata da maza a jami'o'in arewacin ƙasar nan da sauransu na daga cikin abin da aka tattauna. A inda aka ƙara da cewa cin zarafin 'ya'ya mata da 'ya'ya maza na da matuƙar barazana wajen cimma ƙudurorin ci gaba na SDG.
To gaskiya an kawo shawarwari masu ƙarfi wanda ya haɗa da a ga cewa tabbatar da cewa dokokinmu da suke ƙasa wanda muna da su, a ga cewa ana amfani da su kuma ana aiwatar da su. Sannan kuma ana buƙatan iyaye tun daga gida su yi ƙoƙari su yi training ɗin 'ya'yansu da jama'ansu su ga cewa sun samu turba mai kyau.
Yara su yi kyarca su kashe junansu. Akan je ƙarƙashin bishiyoyi idan dare ya yi su yi abin da suka ga dama. Sukan shiga ɗakunansu na bacci su yi tsiya-tsiya. Shi ne na ce to abin da za a yi, mu zo mu samu taswira. In aka samu taswira inda waɗannan bakin daga suka fi yawa, sai mu sami maslaha. Ko jami'a ta sa jami'an tsaro, ko kuma a yi masu ɗalibai jawabi, ko kuma a ja musu kunne, kar ku je kaza in dare ya yi, kar ku je dam, kar ku je wannan wuri in dare ya yi. Ko da ranan ma muna ɗan samun matsala.
Sannan suka ƙyamaci wariya da halin ko-in-kula da ake wa waɗanda aka ci zarafinsu, tare da ba da shawarwarin cewa taimako, kula, tare da yin magana da neman ɗaukin shari'a shi ne suke buƙata. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
A daidai lokacin da ake shirye-shiryen ci gaba da gudanar da ayyukan gona a wannan damina, manoma a Daura da ke jihar Katsina sun yi kira ga gwamnati da ta samar musu da ingantattun kayan aikin noma gami da taki domin samar da isasshen abinci.
Wakilinmu Hussaini Suleiman na da ci gaban wannan rahoto.
Manoma a garin Daura sun koma gona sakamakon ruwan sama da ya sauka a baya-bayan nan, abin da wasu manoman ke kokawa da ƙarancin kayayyakin noma da suka haɗa da taki da kuma iri ɗan wuri. Sun koka tare da roƙo ga hukumomin da abin ya shafa da su kawo ɗauki wajen samun yabanya mai kyau.
Ƙalubalen noma dai yanzu, abin da muke fata dai mu samu takin zamani da iri mai kyau da duk abin da ya sauƙaƙa wanda za mu sanya cikin gonaki a gan ya fito gwanin kyau.
Muna kira ga gwamnati ta diba ta ga halin da talakawa suke ciki a yanzu, ta taimaka ta ba da taki kan farahi yadda za a samu a yi noma a samu abinci.
Akwai shirye-shirye da ake na ganin an tabbatar da ba da taki ga manoma kuma saida musu. Amma muna kira ga ita gwamnati da ta duba shi yanayi na halin da ake ciki a yanzu.
Ƙwararrun na da yaƙinin cewar idan aka samar da wadataccen taki da ingantaccen iri ga manoma, zai magance ƙarancin abinci da tsadarsa a kasuwanni. Hussaini Suleiman, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Jigawa ta bayyana ƙudurinta na bunƙasa harkokin wasanni da kuma ci gaban matasa. Gwamna Umar Namadi ya bayyana haka a lokacin rufe gasa domin bikin ranar dimokuraɗiyya. Ahmad Muhammad na da ci gaban wannan rahoto.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Birnin Kudu Rising Star ta zira ƙwallonta ta farko a mintuna 5 da fara wasan. Lautai United ta farke ƙwallon a mintuna na 30. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Birnin Kudu Rising Star, Umar Babawo, ya zira ƙwallonsa ta biyu a ragar Lautai United, wanda hakan ya ba su nasarar ɗaga kofin. Da yake mika kofin ga wadda suka yi nasara, gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya tabbatar da ƙudurin gwamnatinsa na bunƙasa harkokin wasanni yadda za su yi daidai da zamani don ci gaban matasa a jihar Jigawa.
Saboda haka wannan abun za mu ci gaba da bunƙasa harkokin wasanni a nan jiha. Buƙatar mu shine 'yan jihar Jigawa su samu yin fice, ba wai kawai su yi fice a jihar Jigawa ko kuma a Najeriya ba, a duniya baki da yin Allah yarda. Wannan shine burinmu.
Masu ruwa da tsaki a harkar wasanni sun yi wa ƙungiyar da ta samu nasara murna da kuma yaba wa gwamnan jiha a bisa kishinsa da yake nuna akan bunƙasa harkokin wasanni a faɗin jihar Jigawa.
Harkar ƙwallon ƙafa da sauran wasanni sun wuce wai a yi su kawai don jin daɗi, sun zama sana'a. Wani abu ne za mu ga lalle ya kamata a taimaki matasa su samu irin wannan abubuwan.
An samu cikakken haɗin kai da goyon baya daga wajen gwamnati da kuma mai girma gwamna. Kuma hakika shi mai girma gwamna ya yi ɗamara da cewar lalle sai ya ga cewar duk wasanni da za a yi a wannan gari na birnin Dutse, to ya tabbata an yi shi a wannan stadium ɗin. Za kuma a yi duk abin da za a yi a gyara wannan wuri, a ga cewar ana yin wasanni daga ko'ina domin a ƙara danƙon zumunci.
Kamata musamman masu hannu da shuni a jihar Jigawa, 'yan siyasa, kamfanoni masu zaman kansu, a fito a tallafa matasanmu. A mai da harkar wasanni ba ƙwallon ƙafa ba ya zama to ginshiƙin gina al'ummar, musamman matasa.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Birnin Kudu wato Rising Star ta yi nasarar ɗaga kofin a karon farko, Lautai United ta zamanto ta biyu. Ɗan wasan Rising Star Abdullahi ya fi kowa zira ƙwallo a raga. Umar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lautai United ya fi kowa murza leda. Yasir shi ma daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lautai ya fi iya tsaron gida a dukkanin gasar. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
Masu kallo, ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci. Ahmad Kudan ke cewa bisalam.